Karatuttuka ne wanda dama asalin wannan maulidi an sanya waɗannan karatuttuka a matsayin sa albarka na wannan majalisi mai albarka. Insha Allah yanzu za mu koma wajen Halifa inda zai gabatar mana da huɗuba ta wannan majalisi mai albarka insha Allah. Muna fatan dukkanin 'yan uwa wanda ba su kullo ta bakin titi ba su san a bakin titi akwai lokaci guri da aka tanada da kuma majigi wanda zai haska abubuwan da ake gudanarwa a cikin wannan loko insha Allah, domin mutum ya ga abin da ake so a yi ba sai mutum ya yi wahalar shigowa cikin wannan matsatsi ba insha Allah. Akwai fili a bakin titi yalwatacce da shimfiɗu da majigi wanda ake haska abin da ake gudanarwa a wannan zama mai albarka. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Sai a samu ƙarin nutsuwa inda za mu saurari halifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mahadarta wannan waje mai tarin albarka, mune muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To alhamdulillah yan uwa, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. A kwana a tashi, a kwana a tashi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daɗa tara mu a wannan waje mai tarin albarka, a wannan gida, a wannan hadara, a wannan zawiya ta Maulanmu Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu ta'ala anhu, wanda a duk irin wannan lokaci muna zama a cikin wannan dare muna yin abubuwa na karance-karance. Daga cikin abubuwan da muke yi akwai karatun Alkur'ani, wanda muna sauka Alkur'ani da sauran ƙasa'idu da abubuwa da suka shafi janibi na shugaba alaihi salatu wassalam, wanda daga cikin gabar da muke yi a wannan muhalli shine akwai karatun sira da muke gabatarwa a dukkanin shekara a wannan bake mai tarin albarka, wanda muna ɗan taɓa kaɗan, wata shekara kuma sai mu ɗara ɗan kaɗan, duk da ba fahimtar abin muka yi ba, ba sanin abin da muka yi ba, irin abin da muka ji gurin malamin mu ne suke faɗa muke ɗan faɗa al'umma. Shi yasa duk abin da za a ji na kuskure to sai a mana afuwa, kuma muna neman Ubangiji mana gafara. A wacan shekarar mun tsaya wato a irin abubuwa da suka faru a cikin shekara ta ɗaya da hijira, shigo shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, da irin abin da ya faru na sha'anin kamar ukuwa da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya haɗa tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Bayan tun shigowa zaman da aka yi a Quba da shigowa Madina da sha'anin ginin masallaci da irin abun da suka faru a wannan shekara, ina zaton a nan muka tsaya. To shigowar shekara biyu da hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin wato abubuwan da suka faru shine a farkon wannan shekara, kamar yadda muka yi bayani, zaman Maka da aka yi daman ga baki ɗaya an yi zama ne ba umarci da yin yaƙi ba. Duk irin abin da kafirai suka yi da irin abubuwan cutarwa da suka yi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ko mari ba a taɓa yi wa wani ba, ko arama ko a ɗauki takobi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya komai sai da izinin Allah. Ubangiji bai yi umarni da yin yaƙi ba. To zuwa Madina ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu, aka saukar da ita. Saboda haka to a nan ne a farkon shekara ta biyu sai aka samu wani ayari daga cikin Ƙuraishawa suka fito za su wuce, za su tafi zuwa Sham. Da haka shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya fito Tare da sahabbansa kimanin kamar mutum 200 domin tare wannan ayari. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito har sai da ya je waje da ake ce masa Buwat. Manzala sai ya tarar wannan ayarin ya riga ya yi futi ya wuce, ba a sadu da shi ba, a sadu da su ba. To don haka manzala sallallahu alaihi wasallam shugaba sai ya dawo, wanda a wannan fitar da shugaba ya ne akwai wasu shashin ƙabilun Larabawa, manzala sallallahu alaihi wasallam yi sulhi da su, aka kulla aminci tare da su, aka dawo gida. To sai a cikin watan Rabiul Awwal, wata irin wannan, to sai wani ayarin ya kuma zuwa, shi kuma shi ma zai zo ya wuce ta nan Madina, wanda yake shugabancin wannan ayarin shine Umayyah bin al-Khalaf. Ya to zai wuce da kimanin kamar mutum 100 a tare da shi, da raƙuma wanda yake ɗauke da kayan kasuwancin su Ƙuraishu kimanin wajen 2,500. Nan ma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa gare su, nan ma sai da aka je sai nan ma aka zo, aka fito sai ya zama ba a riske su ba, su ma sun riga sun yi fuci sun wuce. Duk wannan kwa ya faru ne saboda su Ƙuraishu suna matuƙar taka tsantsan, sun cin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ana cikin Madina kuma ana tare da mataimaka, don haka in sun zo za su wuce, kuma gashi tafi wuce wasu ta cikin Madina kusan ya zame musu dole, saboda nan ne kan hanyar su zuwa ƙasar Sham inda suke gudanar da kasuwancinsu. Saboda haka shi sa suke matuƙar taka tsantsan. To a yayin da wata na Jumada Ula ya zo, sai aka samu wani ayari wanda kusan wannan ayarin yana daga cikin babban ayari wanda babu wani baƙuraishi ko wata baƙuraishiya wanda bai aiko da dukiyarsa a cikin wannan ayarin ba. Wanda yake shugabanta wannan ayarin shine Abu Sufyana. Su ma suka fito za su wuce, za su tafi ƙasar Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gare su da mutanen kamar mutum 100 da wani abu. Su ma da aka zo sai aka tar sun yi fuci. Manzo Allah sai da ya zo wani waje da ake cewa Ushaira, manzo Allah sai ya tarar wannan ayarin yayi fuci. Dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya komo cikin Madina, amma kuma ana sauraron dawowa su wannan ayarin. Shi Abu Sufyana afwan yana tare kamar da mutum 20 ne a cikin wannan ayarin, ba 100 ba, kamar mutum 20 yake tare da su, sai tarin dukiya. Manzo Allah sai ya koma gida alayhi salatu wassalam. To a cikin Jumada Ula, Jumada Sani, cikin Rajab, lokacin da Rajab ya shigo, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya tura wasu mutum 8, yawa ya shugabantar da Abdullahi bin Jahshin a cikinsu. Maza Allah ya aike su domin su je wani waje su jiyo labarin su Qurayshawa. Maza Allah aka rubuta wasiƙa aka ba su, amma aka umarce su aka ce kada su karanta wannan takardar sai sun yi tafiyar kwana 2 tukunna. Hikima a cikin yin haka, saboda in aka bayyana ta a cikin Madina ana tare da munafukai, ana tare da Yahudawa, za su iya ɗaukan wani sirri na manzon Allah sallallahu kuma su je su watsa wa su su kuma su farwa su wannan ayarin. Dan aka sai da suka yi tafiya kamar kwana 2 tukunna, Abdullahi bin Jahshin ya buɗe takarda ya ga aiken manzon Allah, ya karanta, ya sai sanar da abokansa cewa ku tafi, sai kun je waje da ake cewa Nahalatu, to ku zauna a nan wajen ku jiyo mana su yaya labarin su Quraishu. Kaga wannan wato shi hatta yadda za ka yi zaman duniya, yadda za ka tsara komai duk a gurin annaba ake koyarsa. Kaga a nan wajen an danna labari don kan wasu su ji labari aka ce su je waje kaza. Kaga wannan duk hikima ce. Ana da damar da za a bayyana din, ai ba su isa su yi ba ko? Yawwa, alayhi salatu wassalam. Saboda haka suka tafi su Abdullahi bin Jasin suka je wannan wajen suna dakon su Quraishu, sai ga su Quraishu sun toko za su wuce. Yawwa, to a nan ne suka yi shawarar cewa su fada musu, kuma suka fada musu. To wannan ko ya faru ne a ƙarshen watan Rajab. Suka fada musu, suka ribatu wasu daga cikinsu, suka kashe wani daga cikinsu. Saboda haka wannan ita ce farkon ganima wadda aka fara ribantakarta a cikin musulunci. Saboda haka suka dawo gida, sai can su Quraishu Sai suka dinga cewa, suka dinga zargin cewa to ai gashi nan sun yi yaƙi a cikin wata mai alfarma, ga irin ta nan kwa zo ku yaƙi cikin wata mai alfarma. Shine Allah ya tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, Bismillahir rahmanir rahim, yas'alunaka an shahril haram qitalun fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. To daga nan ne kuma bayan wannan lokacin a cikin kamar watan Sha'aban, daman zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina an samu kamar wata 16 ana sallah ana kalan Baitul Maqdisi, ba ita alƙibla ta mata a yanzu ba, ita ce Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan dudduba nahiyar sama, yana so Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da ya juya ya dinga kallon alƙibla. To shine kaga ya dinga kallon Ka'aba. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke cewa qannara taqallubu wajhika fis sama falanulwanniyannaka qiblatan tarbaha fawallu wajhaka shatr al-masjidil haram. Zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata 6 cikin Madina, to nan kuma sai Allah ya umarce shi da a daina kallon Baitul Maqdisi a koma kuma a dinga kallon Ka'aba. Duk wannan ya faru a cikin tsakanin watan Rajab zuwa Sha'aban wannan ya faru, wanda kuma a cikin wannan shekarar ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fardanta yin azumi a cikin a Maka. A cikin arkanin Islam daga imani da Allah sai sallah. An sani a daren Isra'i aka je aka karɓo sallah. To ganin kuma shi kuma azumi bai zamo ya kammala ba sai a cikin shekara ta 2 da hijira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya shar'anta yin azumi. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. To daga nan kuma a cikin watan Ramadan, farkon Ramadan, kamar 3 ga watan Ramadan, wannan ayari na Abu Sufyan, to sai suka to suna mai dawowa daga ƙasar Sham. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbansa kimanin kamar mutum 300 da tsirari, kamar ko da 13 haka, domin a tare wannan ayarin, domin ba a fito ne da yin yaƙi ba, ba yaƙi aka fito yi ba. Shi yasa ga baki ɗaya masu dokuna a ciki doki biyu ne a cikin wannan ayarin, sai raƙumi 70. Wani raƙumin ga mutum uku a kai, wani mutum biyu, wani mutum huɗu, haka suke shiyarin a cikin hawa raƙuma, dan ba yaƙi aka fito ba. An fito ne a tare shi Abu Sufyana saboda da ya to daga ƙasar Sham, shi kuma dududu mutum 20 ne a cikin ayarin su Abu Sufyana. Saboda haka Abu Sufyan da ya ga haka sai ya canja hanya. Yawwa, sai ya canja hanya ya wuce, ya zama ya tafi ya yi hanyar Maka. Saboda haka a nan ne kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai umarci manzo Allah, kamar yadda Ubangiji yake cewa wa tsiyi idukum Allahu ida ta'ifataini annaha lakum wa tuwadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzon Allah alƙawarin ɗayan jama'an nan guda biyu, saboda shi Abu Sufyana da ya ji labarin abin da yake faruwa sai ya aika wa su Quraishu da cewa su fito su kare dukiyarsu, ga fa abin da yake faruwa. Saboda haka can Abu Jahalin ya tara runduna, ya tara runduna mutanen Makka kimanin kusan mutum 1000 ko ba 50 ne haka suka fito. Suka fito da mawaka a gabansu suna kaɗa musu ganga, suka fito da makamai da shirin faɗa. Nan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzon Allah alƙawarin ɗayan tawagan nan guda biyu, ko dai wannan ayarin na Abu Sufyana ko kuma wancan su Quraishu. Amma sai Allah ya ce ku kun fi son wannan wanda kun fi son ayarin Abu Sufyana, saboda su ayarin Abu Sufyana ai kaga zuwa za ya koyi a kikkiw mutum 20 da 313 ya za su yi da su, kawai kakkame su za ya ƙwace duke shi kenan gabaki ɗin sun zama ganima. To amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riga kuma ya hukunta wani abu a taron wa'ancan annan muradin Allah yake. Saboda haka Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa cewa Ubangiji ya masa alƙawarin ɗayan tawagan nan guda biyu, ko dai wannan ayarin na Abu Sufyana ko dai waccan taron Quraishu. Abu Sufyana kuma sai ya tura wa su Quraishu cewa ku juya, dukiyarku ta tsira. Abu Jahalin ya ce inna, ai ba za su koma ba sai sun je filin Badar. Shi kuma daman Badar waje ne kamar yadda ake kamar trade fair ne, yadda ka san trade fair kamar waje ne na kasuwa da take ci lokaci lokaci. Ya ce ba za a juya ba sai mun je kasuwar Badar.
Sun je sun yi baje kolinsu, sun yi shaye-shayensu, sun sha giyarsu a wajen, don daga nan Ƙuraishawa kasu ƙara jin tsoronsu. Saboda haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tuhu tare da sahabbansa, suna tafiya, su sahabbai suka tabbatar cewa babu makawa sai an haɗu da su wannan ayarin. To annan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam yake sai nemi shawarar sahabbansa, yake cura a shuru ilayya, a shuru ilayya. Miqdad bin al-Aswad al-Kindi sai ya tashi yake cewa wallahi ya Rasulullah, ba za mu gaya ma irin abin da mutanen Annabi Musa suka gaya wa Annabi Musa ba, da suka ce ka tafi kai da ubangijin naka ku je ku yi yaƙi. Miqdad ya ce wallahi mu ya Rasulallahi za mu yaƙi a bayanka, za mu yaƙi a gabanka, za mu yaƙi a damanka, za mu yaƙi a ɗaya ɓangaren naka, duk inda ka shiga wallahi za mu shiga ya Rasulallah. An ce wannan abin ya faranta manzo Allah, manzo Allah sai aga fuskan nan tana haske, kamar yadda sai da Aisha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza surra istanara wajuhu, wato manzo Allah idan aka faranta masa sai ga fuskarsa tana haske, kai ka ce wata ne wato daren cikarsa. Manzo Allah ya ci gaba da cewa ashiru ilayya, yana neman shawarar sahabbansa. Wato sai su mutanen Madina sai suka fuskanci cewa kamar da su ake, saboda alkawarin da aka yi da su mutanen Madina tun a Aqaba, abin da suke alkawari a kasa cewa za su tsare shugaba alaihi salatu wassalam muddin shugaba yana cikin Madina, za su tsare manzon Allah kamar da suke tsare 'ya'yansu da matayensu da kawunansu. To yanzu ko ba cikin Madina ba ne, gashi an fito wajen Madina. Shine Sa'ad bin Mu'adh ya tashi ya ce ya Rasulullah, ina ganin kamar kana nufin mu ne ya Rasulullah. Ya ce to wallahi ya Rasulullahi za mu yaƙi a bayanka, za mu yaƙi a tare da kai, wallahi da za ka kusa cikin teku wallahi ya Rasulullah za mu bi ka. To an ce wannan ma ya faranta wa shugaba alaihi salatu wassalam. To daga nan sahabbai, manzala sallallahu alaihi wasallam ya tafi da sahabbansa har suka je nan filin Badar, suka zauna a wani waje wanda waje ne wanda yake busasshen waje. Daga nan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai cikin saboda jarraba can kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai saukan musu da ruwa, saboda a wasu daga ciki wani irin aminci, wasu hajja na ba ma ta ringa kama su a wannan lokacin daga cikin sahabbai. Kaga an fito yaƙi amma saboda ga annabi ana cikin aminci. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukan musu da ruwa, suka yi abin da za su yi, suka yi amfani da shi. Su kuma can Quraishu sun to suna cikin alfaharinsu, suna cikin takamarsu. To daga nan ne dai har a gurguje har zuwa aka zo filin Badar, inda aka zo ba makawa dole sai an haɗu. Sa'ad bin Mu'azin ya ce ya Rasulallah, shi Sa'ad bin Mu'azin ɗan Madina ne kuma shine shugaba na Ausu. Yadda ka san Sayyidina Abubakar a cikin su mutanen Makka, haka to Sa'ad bin Mu'azin shi kuma yake a cikin mutanen Madina. Sai ya ce ya Rasulallah, za mu gina ma arish kamar wata rumfa haka akan wani waje mai tudu, ka zauna a ciki, mu kuma za mu fuskanci wa'annan kafaran maƙiya Allah. Idan mun yi nasara a kansu, daman abin da muke muradi kenan. Idan kuma ya Rasulullah in muka gina ma arish ka zauna a ciki, za mu bin ma dawakanmu da raƙumanmu. Idan kuma sun yi nasara su a kanmu, to ya Rasulullah to shikenan sai ka juya baya ka je ka ruski, dama akwai wanda aka bari a gida, ba wai sun fi mu ba ne. Saboda haka suka gina wannan arish din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki ya zauna tare da Sayyidina Abubakar. Shi kuma Sa'ad bin Mu'az ya ɗauko ya zara takobi, shine a kofan arsh din yake gadin wannan yake gadin wajen. Saboda haka aka fito aka yi sau, manzo Allah ya fito yana daidaita sahun sahabbai, yana cewa su yi haƙuri, yana ba su haƙuri, yana daidaita sahunsu. Akwai wanda daga cikin sahabbai ana ce masa Sawadu bin Guziya, ya zo manzo Allah yana daidaita sahunsu, sai yake cewa ya Rasulullahi ka buge ni kuma ha an ji min rauni a cikina, kai kuma ya Rasulullahi kana umarni da yin adalci, Saboda haka shi sai ya ce abin da yake so a bashi ya rama. Shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe masa cikinsa mai alfarma, sai ya rungume manzon Allah. Ya ce me ya ɗauke ka akan yin haka? Yake cewa ina so ne ya zama in zan mutu ya zama ƙarshen abin da jikina zai taɓa shi ne jikinka, shi sa ne haka. To da ganin ne shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan an haɗa sahu, an yi sahu, an yi sahu kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, akwai Abdurrahman bin Auf. Ka san yaƙi ne wanda kusan ƴan uwa ne da ƴan uwa aka haɗu. An yi sahu, akwai Abdurrahman bin Auf yana cikin sahu, ya duba damansa ya duba hagunsa, sai ga wasu ƴan yara a gaba a damansa suke cewa baffa nuna mana Abu Jahalin. Sai ya ce wai in nuna muku shi me za ku yi ne? Har yana cewa ni na so a ce in ga wasu gwaraze, wasu gwaraze a dama da hauni na, amma kuma sai wa'annan yaran ‘ya'yan afara'u ne, bai san ku ashe wannan samarin mazaje ba ne. Saboda haka aka yi sahu daga can cikin kafarai, sai Utbatu bin Rabi'a sai ya fito da shi da Shaibatu da Walidu. Sai aka samu wasu daga cikin Ansarawa sai suka fito zuwa gare su. Su Utbatu suka ce ku kuma suwaye? Suwane ne ku? Ku koma abin da muke so, ɗan uwanmu muke so su fito mana jininmu. To a nan ne shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya fito da Sayyidina Hamza baffansa, sai ya fito da Sayyidina Aliyu ɗan uwansa, sai ya fito da Ubaidah bin al-Haris, shi ma ɗan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne fa aka haɗu, shi Ubaidah bin al-Haris suka fara bugawa da shi da Utbatu bin Rabi'a. Shaibatu kuma suka dinga bugawa da shi da Sayyidina Hamza. Kankace ne wannan Sayyidina Hamza ya tura shi Shaibatu zuwa lahira. Shi ma Sayyidina Ali kankace ne wannan ya kashe shi Walidu. To shi Ubaidatu bin al-Haris ne da shi da Utbatu bin Rabi'u, sai kowa ya soki kowa a junansu. Da Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza suka yi kan Utbatu, su kuma suka karasa shi. Saboda haka aka sari shi Ubaidati, Allah ya kara masa yadda, a nan wajen agararsa bayan kafarsa jini ya tsinke dinga zuba. Aka kai shi cikin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune. Manzo Allah ya shimfiɗa masa kafa sai ya kwantar da shi akan wannan kafa tasa mai alfarma. Da shi dai cika. To an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan arish din, ya daga hannu yana addu'a, yana ya Ubangiji, idan ka halaka wannan jama'ar ba za fa a bauta ma ba. Allah, idan ka halaka wannan jama'ar ba za a bauta ma ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta nan wato irin wayannan guraren shine Shehu zaka je yana cewa mu ji tsoron Allah. Kaga ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi wa manzon Allah alƙawarin cewa zai bashi nasara. Manzon Allah ya san ilimin abin da yake na farko da ilimin ƙarshe, duk Allah ya buɗe masa, amma kuma sai gashi yana addu'a, yana ya Ubangiji, in aka halaka alƙawarin da kai mun saboda shi duk abin da ka sani na ilimi a bayan nan akwai ilimi dubbin ne wanda baka sani ba. Shi yasa mutum kada ya miƙe kafarsa ya ce ai shi ya riga ya gama babu komai. A'a, wallahi kowaye kai ka ji tsoron Allah kamar yadda Shehu yake faɗa. Yawa, ko bishara aka yi ma aka ce ma ai kai shikenan ka gama shikenan babu ka gusu, bishara gaskiya ce. Yawa, ko ka gani da ka ji da gurin wani bawan Allah ko menene, wannan duk gaskiya ne. To abin a cikin bayan nan Ubangiji yana da wasu ilimai wanda duk irin ilimin da aka buɗe ma, to a bayan wannan ilimin da baka sani ba ya fi yawa. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Wanda an ce har sayyidina Abubakar na cewa ya Rasulullah, ba amma alƙawari ba ne? Ba Ubangiji ya ma alƙawari ba ne? Manzo Allah dina ta addu'a, yana ta addu'a, yana ya Ubangiji, in halakar da wannan jama'ar ba wanda zai bauta ma. Can sai aga kuma ya fito yana sai yuzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sai yuzamul jam'u tun daga sannan. Ita wannan ayat ta sauka tun a Maka fa. Su kansu sahabbai ban san menene ma'anar, menene tafsirin wannan sai yuzamul jam'u ba. Sai a wannan lokacin da suka ga shugaba yana kan ina sai yuzamul jam'u yuwalluna dubur, manzo Allah ya fito yana karanta ta. Daga nan kuma fa sai yaƙi kuma ya turnike mala. Yawwa, yaƙi ya turnike. To sahabbai su 313 da yawansu ma ba makamai.
Wani zubin ice ne za a ɗauko sai a kawo manzo Allah, in ya riƙe shi girgiza shi sai ya zama takobi sai ba wani. Yana cewa iza aksabukum farmuhu wastabqu nablakum. Idan sun ki manzo Allah kenan komanda a cikin yaki. In an zo masallaci shine shugaba, in ya koma cikin gida tare da iyalansa kai ka ce ba shi ba ne. Cikin kowace martaba sai ga shine shi ya fi kowa. In ya zauna cikin iyalansa shi kenan, kamar da sai da Aisha take zama take cewa sai ya zauna har yana taimakawa iyalansa, ya yanka musu nama, aikace-aikacen gida ya musu, kana fi mihnata ahlihi. Idan kuma an zo fagen yaƙi to shine kwamanda. Idan kuma a masallaci ne sarkin ibada kenan annabi. Idan wajen baiwa ne sarkin baiwa, cikin kowace martaba shine. Saboda haka annabi maza Allah ya dinga tsara wa sahabbai yadda za a yi yaƙin. Yawwa, to haka yaƙi ya turnike ana cikin yi. Shi Umayyatu da kuke gani, Umayyatu ɗan Halafu, daman dai bai shirin bai niyya fitowar yaƙin ba. Tun wani abu da Sa'ad ɗan Mu'azin ya gaya masa da ya je wata umara farkon yin hijira, yake ce masa na ji manzon Allah yana cewa da shi da sahabbanka su za su kashe ka. Umayyatu ya ce a ina ka ji ya faɗa? A Maka? Sa'ad ya ce ni dai na ji ya faɗa. To tun daga sannan Umayyatu yake jin tsoro da za a fita yaƙin ma ya ce shi dai ba zai fita ba. Abu Jahlin ya ce haba, in baka fita ba kuma wa zai zauna, kana jarumin nan? Matar ta ce ka tuna fa abin da abokinka ɗan Madinan nan fa ya gaya ma. Sai da ya zo ya fita. Saboda haka to damun tun da ake cikin yaƙin shi Bila ba wanda yake nema in ba Umayyatu ba. Ka san ya azabtar da shi a Maka. Can ku sai ya gan shi ya sa kayan gwalagwalai a jikinsa, ka san ƙato ne, yana tafiya rikicif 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 da shi. Bila ku sai ya bi shi duk inda ya shiga ya bi shi. Can da ya ga dai ba makawa sai ya ɗauko ɗansa ya miƙa wa Bila, wai ko ya rabu da shi, dubu da yadda ake son ɗa. Bila yana samun ɗan nasa sai kashe shi, ya bi Umayyatu. To ka san yaƙi ne, yawanci duk ƴan uwa ne. Abdurrahman bin Aufin kuma shi kuma abokin shi Umayyatu ne, gashi kuma cikin sahabbai, shi kuma Umayyatu gashi cikin kafirai. Saboda haka yana gudu yana gudu, Umar Abdurrahman bin Aufin da ya gani can sai ya dinga ɗan kare shi Umayyatu. Umayyatu rigib sai ya faɗi, Abdurrahman Aufin sai ya kansa ya kifar da shi, yana ɗan bashi kariya. Amma duk da haka Bila bai ƙyale shi ba, ya dinga binsa sai bai kashe shi, cito kamar takobi ya gama da shi. Shi ne can shi kuma Zubairu bin al-Awwam, akwai wani sahabi ana ce masa Abu Sa'adata, ya fito duk ya sa salke jikinsa, inda in ma ka soke shi da takobin ba zai ji ba, in sara kai mar ba zai ji ba, sai idansa ne kawai. Ya fito yana takama, yana ana Abu Zatul Karsh, yana takama. Zubairu bin al-Awwam da ya same shi ya auna shi da wani takobinsa, fa ya wulla masa, sai ga takobin ya shige idansa, sai da ya bulle. Ya je kuma ya take shi, wanda da zai fito da takobin ma sai da ya take, sai da ya balle. Saboda an taimaki annabi da wannan takobin. Wannan takobin yana hannun shi Zubair, an ce maza Allah ne ya karɓe shi. Ai haka ne ko? Maza Allah ne ya karɓi wannan mashin. Bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama sai da na Abubakar ya karɓe shi, suna tabarruki da shi. Bayan sai na Abubakar sai na Umar ya karɓe shi. Wannan fa ya zo a cikin sahihi. Daga nan ya koma hannun sayyidina Usmanu, daga nan kuma ya koma hannun Sayyidina Ali, daga nan kuma ya koma hannun su alayen Zubairu, har lokacin da Hajjaji ya zo ya yi abin da ya ga wannan takobi. Saboda haka aka ci gaba da wannan yaƙin. Shi kuma Abu Jahalin, wa'annan ansara wannan guda biyu su ba su san Abu Jahalin ba, shi daman suke ta nema, ‘ya'yan Afara'u wasu samari ne, har sai da suka riske suka watsar da shi rikicin, suka yi masaran da daman dai ba zai kai ba, amma bai karasa mutuwa ba. Maza Allah ya dinga cewa wa zai zo mana da labarin Abu Jahalin. An ce Abdullahi bin Mas'ud ya tashi yana duba cikin matattu, can ya ga Abu Jahalin yana numfasawa da kyar. Ya je ya same shi, ya gan shi. Abdullahi bin Mas'ud ya hau kansa, amma saboda izgilanci ya ce amma dai ba dai wa'annan 'ya'yan garuwan ne suka kashe shi ba. Wai yanzu hal a'madu min rajulin qataltumuhu, akwai wani mutum mafi girma kamar wanda aka kashe shi ɗin nan? Gashi zai mutu yana ganin jahannama, amma yana cikin izzarsa.
Kenan ya daɗe kansa Abdullahi bin Mas'udi ya shura lahira. Saboda haka haka dai su mutanen Makka suka ga tashin hankali da ba su taɓa gani ba. A kashe mutum 70 daga cikinsu, suka shara da gudu, haka ritututu suka koma da gudu, aka kora su. Bacin duk an gama da su, an kakkashe su. Dama al'adar shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk inda ya ga wani mushe na wani mutum baya tambaya na musulmi ne ko na kafiri, inda ya ga mushe yana umarni da abin ne su. Kuma al'adar shugaba duk inda aka yaƙi yana zayawa a farfajiyar wajen kamar ya kwana 3 a wajen. Saboda haka akwai mutum 24 na su kafiran aka tattara su, wani man an ja shi irin su Umayyatu sai naman ya dinga tsinkewa, ya riɓe malan kafirci ya rubar da shi. Aka tattara su aka jefa su wannan tsohuwar kalibu, tsohuwar rijiyar nan ta Badar, aka tura su duk aka rufe su. Manzo Allah ya tsaya akan wannan rijiyar yana kira, yana cewa ya wane dan wane, ya wane dan wane, yanzu shin kun ga abin da Ubangiji ya yi muku alkawarin sa? To ni na sadu da abin da Ubangiji ya mun alkawari. Har sai na Umar yake ce ya Rasulullah, kana kiran mutane fa waɗanda matattu ne fa ba sa ji. Yace to ai ku ba ku fi su ji ba, ku ba ku fi su ji ba. To haka su kafaran Maka suka koma Maka su cikin tashin hankali. Su kuma sahabbai bayan sun kakkashe mutum 70 kuma suka ribace mutum 70 suka zama fursunonin yaƙi, aka taho da su. Wani lamari na Allah, a cikin wanda aka kama a cikin bursunonin yaƙin hadda Abbas baffan manzon Allah, ga kuma Abul As bin Rabi'i mijin Zainabu yar manzon Allah, ga kuma wannan la'anannen Allah shine Uqbata dan Abi Mu'aydin. Wato a kafire ban taba ganin wanda shi yake ƙiba irin Uqbatu. Shi in aka zancen Uqbatu shi ga shi ya ɓata rai, shi ya ɓata rai, ce a duwallahi ke wanda a duk kafare irin abin da Uqbatu ya ko Abu Jahalin bai ba, domin ba wanda ya kai hannunsa janibin jikin manzo Allah sai shi Uqbatu, shi ya ɗauki wannan mahaifan na yi wannan abin da ya. Saboda haka ana towa shi daman kan a zo ma a yi maganar fansa, aka yi umarni a kashe shi, aka ce a gama da shi, wannan amfaninsa kenan a kashe shi. Sai shi na ɗan Haris, shi ma wani mai izgilin wanda zai je can ƙasar Sham ya su takaddu, in maza Allah ya zo a Maka yana karanta Alƙur'ani, shi ma sai zo yana karanta tatsuniyoyi da labarurruka, ya tara abokansa a ta sheƙewa da dariya. Shi ma nan aka tun kan aje kan wannan shi ma aka kashe shi. Ina ganin za mu tsaya a nan a cikin wannan gaba, kuma in lokaci ya ba mu kuma an jima ma ɗan ɗora akai. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.